Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta tabbatar da an yi binciken gaskiya tare da yin shari'ar mutanen da ake zargi da kashe Fatima Abubakar da 'ya'yanta shida a jihar. Mai fashin baki kan harkokin tsaro a Najeriya, Dr. Yahuza Ahmad Getso, ya bayyana cewa makaman da jami'an tsaron ƙasar ke amfani da su ba na zamani ba ne. Daga ƙasashen ƙetare, babban jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya kan haƙƙin ɗan Adam Volker Turk ya fara ziyararsa ta farko a Sudan. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya yi gargaɗin cewa za su gwabza yaƙi da duk ƙasar da ta kuskura ta kai hari kan shugaban addini na ƙasar Ali Khamenei. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana alhini da jimami kan rasuwar fitaccen ɗan kasuwa kuma jagoran al'ummar 'yan kasuwa a jihar Kano, Alhaji Bature Abdulaziz, wanda ya rasu a ƙarshen mako. Cikin wata sanarwa da fadarsa ta fitar, shugaba Tinubu ya miƙa ta'aziyarsa ga al'ummar 'yan kasuwa a Kano da iyalan marigayin da gwamnatin jihar Kano bisa wannan babban rashi. Shugaban ya bayyana mutuwarsa a matsayin babban rashi ba ga al'ummar kasuwancin Kano kaɗai ba, har ma da sassa da dama na Najeriya, duba da tasirinsa a harkokin kasuwanci. A cewar shugaban ƙasar, marigayi Bature Abdulaziz ya taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa harkokin kasuwanci a ƙasar, inda ya shugabanci ƙungiyoyi da dama masu alaƙa da kasuwanci. Kafin rasuwarsa shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta Najeriya tare da bayar da gudunmawa mai yawa wajen haɗa kan 'yan kasuwa a faɗin ƙasar. Shugaba Tinubu ya kuma tuna da rawar da ya taka wajen inganta haɗin kan ƙasa da kishin ƙasa ta hanyar ƙungiyarsa ta dattawan wanzar da zaman lafiya. Zanga-zangar da wasu 'yan kwangila suka fara ta ɗauki sabon salo a ƙofar ma'aikatar kuɗi ta Najeriya da ke babban birnin tarayya Abuja. Masu zanga-zangar sun yi kicibis da ƙaramar ministar kuɗi Doris Uzoka Anite lokacin da za ta shiga ofis a Litinin ɗin nan, inda suka hana ta shiga. Masu zanga-zangar ƙarƙashin ƙungiyar ƙananan 'yan kwangila ta ƙasa sun toshe ƙofar ma'aikatar kuɗi ne saboda basussukan da suke bin gwamnatin tarayya. Sa'ilin da Uzoka Anite ta isa ƙofar shiga ma'aikatar, jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin samar mata da hanya don ta shiga ciki, yunƙurin da masu zanga-zangar suka bijirewa. Ana tsakiyar takaddamar an ji ƙarar harbe-harben bindiga yayin da jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin tarwatsa masu zanga-zangar. 'Yan kwangila sun zargi gwamnatin tarayya da ƙin biyan su kuɗaɗen ayyukan da suka riga suka kammala. Haka kuma sun zargi gwamnatin da ƙin sakin kuɗaɗen da aka ware musu a kasafin kuɗin shekarar 2024 zuwa 2025. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa ɗaukaka ƙara ne ke janyo tsaikon zartar da hukunci da kotuna suke yankewa masu aikata manyan laifuka. Kwamishinan Shari'a na jihar Kano, Barista Abdulkarim Kabiru Maudai San, shi ne bayyana hakan yayin zantawarsa da wakilinmu Mujahid Wada Musa a Litinin ɗin nan. Wannan dai na zuwa ne bayan kisan gillar da aka yi wa wata matar aure da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke jihar ta Kano, lamarin da ya jefa al'ummar jihar cikin alhini. Kwamishinan Shari'ar ya ce gwamnatin jihar Kano za ta tabbatar da an yi binciken gaskiya kuma tare da yin shari'ar cikin ƙanƙanin lokaci.
Kamar yadda muka ba da press briefing, na farko dai gwamnatin Kano tana jajantawa su iyalan waɗannan mamata tare da kuma nagartattun mutanen jihar Kano kan wannan al'amari da ya faru, da kuma fatan Allah kiyaye gaba. Sannan ma'aikatar shari'a, Ministry of Justice, ta na ɗaukar matakai tun daga ɓangaren bincike don mu tabbatar da cewa an yi bincike wanda yake mai inganci domin a samu a tabbatar da prosecution a gaban kotu insha Allah. Za mu tsaya iya gwargwadonmu, kuma mun kafa team wanda za su kalli wannan shari'ar insha Allah, a zo a yi ta da extreme professionalism da kuma a yi ta cikin ƙaramin lokaci da yardar Allah da ikon Allah insha Allah. To ka san wato ko muna cikin wani setting ne na wanda constitution ne yake ba da damammaki, tunda provision na constitution a supreme da yawa irin waɗannan cases sun zaka ga ana appeal. To mu kuma a dokar ƙasa ta Najeriya, duk case ɗin da aka yi appeal ba za ka iya zartar da hukunci ba har sai an gama jin appeal tukunna.
Kuma in ya sake yin appeal har zuwa Supreme Court ma, wannan ita ma doka ta sake bashi dama har zuwa Supreme Court a gama. To shi sa mutane za su ga cewa ana jimawa wani lokacin hukunci bai zamanto cewa ya zartu ba.
Malam Awwal, mahaifin Umar da ake zargi da jagorantar kisan wata baiwa Allah mai suna Fatima Abubakar tare da dukkanin 'ya'yanta a unguwar Ɗorai Ciranci da ke Kano, ya barranta kansa da wannan ɗanyen aiki na ɗan nasa. A cikin wani rahoto, mahaifin Umar ya tabbatar da cewa babu shi babu Umar da ya amsa aikata wannan ɗanyen aiki. Mahaifin na Umar ya ce ya shiga kunci kan kisan Fatima, inda ya bayyana cewa akwai buƙatar azartar da hukunci. Ya roƙi mahukunta da su gaggauta yanke hukunci akan wannan ɗanyen aiki da aka aikata domin ya zama izina ga wasu da ka iya tunanin aikata irin wannan laifi a nan gaba. Ya jaddada cewa adalci shine kaɗai abin da ake buƙata. Mai fashin baki akan harkokin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso ya bayyana cewa har yanzu da yawa daga cikin makaman da jami'an tsaro suke amfani da su a Najeriya ba na zamani ba ne.
Wato su makamai da ƙasar Amerika ta kawo Najeriya wani abu ne wanda yake kamar yadda na sha faɗa cewar babu wata ƙasa a duniya wacce take iya dogara da kanta wajen gudanar da al'amuran da ya shafi tsaro. Ita kanta ƙasar Amerika tana neman haɗin kai da taimako da tallafin waɗansu ƙasashe, duk da irin kallon da wasu ke yi ko ake yi cewar ta fi kowace ƙasa ƙarfi ta fuskar tsaro a duniya. Saboda haka Najeriya tana buƙatar waɗannan makamai domin waɗansu makamai ne waɗanda ba lalle ne Najeriya za ta iya sayen su ba, ko kuma ba lalle ne ma wasu daga cikin dokoki na ƙasa da ƙasa sun yarje ma Najeriya damar ta sayi irin waɗannan makaman ta ajiye a rumbunan ajiyar makamanta ba. Domin kowace ƙasa akwai tanaji da irin abin da take iya mallaka da kuma abin da kuɗin abin da arzikin da take da shi na tattalin arziki zai iya bata damar ta mallaka. Saboda haka makaman da ke hannun jami'an tsaron Najeriya, wasu daga ciki da yawa makamai ne waɗanda makaman da ke hannun 'yan ta'adda suka fi ƙarfinsu. Don haka akwai buƙatar Najeriya ta samu tallafi da goyon baya da kuma wato agaji. Tana iya yiwuwa kuma a cikin makaman, tunda ba a ba da bayanai har yanzu na meye da me aka ba da ba, tana iya yiwuwa ya zama a cikin makaman akwai waɗansu na'urori na zamani waɗanda za su taimaka wa Najeriya ɗin wajen wato sa ido da kuma wato watakila aiken ɗan aiki wanda baya tare da mutum amma kuma zai iya zuwa ya isar da saƙon abin da ake nema. Da haka matsayin waɗannan makamai da Amerika ta kawo Najeriya matsayi ne mai daraja, matsayi ne mai mutunci, matsayi ne da ya nuna cewar Najeriya da ƙasar Amerika ɗin akwai fahimta ta fuskar tsaro kuma akwai taimakekeniya. Kuma 'yar manuniya ta nuna a fili cewar Najeriya ɗin makaman da take da su za ta ci gaba da amfani da su, kuma ƙara ƙarfafawa ne ga Najeriya da gwamnatin Najeriya wajen ganin cewar sun yi abin da duk yake iya yiwa domin a yi abin da za a fidda.
A wani mataki na sake jaddada kyakkyawar alaƙa da zaman lafiya tsakanin Hausawa da sauran ƙabilu a Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin kare lafiya da dukiyoyin ƙabilu da ke zaune a jihar waɗanda suka fito daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar. Yayin tattaunawarsa a Litinin ɗin nan da shugabannin ƙabilun da ke zaune a jihar waɗanda suka fito daga jihohin Arewa ta Tsakiya, Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Honorable Ibrahim Abdullahi Waiya ya ce gwamnatin jihar Kano ƙofar ta a buɗe take ta tattauna da shugabannin al'umma domin samar da zaman lafiya a jihar. Usaina Ismail Rano na da ci gaban wannan rahoto.
A cewar gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ibrahim Abdullahi Waiya, samar da zauren tattaunawar ƙabilu mazauna jihar zai yi tasiri wajen buɗe ƙofar fahimtar juna da kyakkyawar dangantaka wadda za ta bayu ga samun zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa.
Da jihohi wajen guda shida: Niger, Plateau, Nasarawa, Benue, Kogi. Wayannan jihohin gaba ɗaya aniya ta gwamnatin jihar Kano akan ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi na tabbatar da cewa ya kare dukiyoyinsu da lafiyarsu a jihar Kano, da cewa kuma gwamnati babu wani abun fargaba a jihar Kano. Kano tana zaune lafiya. Kuma kamar yadda muka faɗa shine waɗannan al'ummomi da suke zaune a jihar, ba ma kiran baƙi da suke zaune a jihar, da muke kiransu ne 'yan jihar Kano ne wanda suka fito daga wasu jihohi daban-daban. Saboda muna tabbatar musu Kano ta su ce, mai girma gwamna gwamnan su ne, Kuma su al'umma ne na mai girma gwamna waɗanda suke da alhaki na samun goyon bayan kulawa da rayuwarsu da duk wani abu da ya kamata.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙabilar Igala na jihar Kano, Alhaji Yakubu Okolochi, da Sarkin Ibra Alhaji Aliyu Abdulmalik na Kano da Jigawa sun bayyana aniyarsu ta ba da haɗin kai wajen zaman lafiyar jihar.
Daɗi na cikin wannan taro, ai tun da an kafa wannan jami'a sakarar da sakuru da yawa ba taɓa yi haka ba. Wannan taro da an yi ma ya shiga cikin mu, kuma shi za mu aiki. Kuma security din da ake magana, muna kusa da jama'a. Mun fi kowa kusa da jama'a, mun sarakuna mun kusa da jama'a. Kuma daɗin mu shine kira da an yi, alhamdulillah. Zaman lafiya cikin jama'a, mun sarakuna jihar Kano na don muna da taro wajen Northern Minority 13 states. Kullum muna ba da labari.
Alkawarin da zan yi wa mutanen Kano, saboda darajar da muke samu mun da muka zo, ba nan aka haife mu ba, kowa ya yi abin da yake so. Idan Kano yana da 200 and something 20 million yanzu 22, ba za a rasa percentage din northern community 35% ba. So alhamdulillah, kuma mun san cewar an san amfanin mu, shi yasa aka kira mu. Kuma Ubangiji ba zai sa mu mu kawo abin da zai zo karo girgiza ba, saboda Kano gida kowa ne.
Taron dai ana hasashen zai zama zakaran gwajin dafi wajen baiwa sauran jihohi damar buɗe ƙofar tattaunawa da ƙabilun da ke zaune a jihohinsu da nufin aiki ko neman kuɗi, musamman a yankin jihohin kudancin ƙasar, domin kawar da ƙabilanci a tsakanin al'umma. Usaina Ismail Rana, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya sauraron labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet at www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Babban jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya kan haƙƙin ɗan Adam Volker Turk ya ce a yanzu haka yana kan ziyararsa ta farko a Sudan tun bayan wadda ya kai a shekarar 2022, inda yake haɗuwa da iyalan da suka rasa muhallansu. Ziyarar tasa na tabbata ne a daidai lokacin da yaƙi ke ci gaba da ƙazanta tsakanin sojoji da ke gaba da juna ke ci gaba da taɓarɓarewa da kuma lalata yankunan ƙasar, musamman ma Darfur da Kordofan da ke yammacin ƙasar, al'amarin da ya tilasta miliyoyin jama'a ƙauracewa gidajensu. Da yake jawabi lokacin rangadin, Mr. Turk ya ce ya kaɗi matuƙa da kalaman mutanen da suka tsira da rayukansu, musamman mata da manya da 'yan mata da suka ce suna fama da fyaɗe. Ya bayyana matuƙar takaici kan jin labarin da ya bayyana a matsayin masu tsoratarwa da sa firgici, inda ya ƙara da cewa ya daɗe bai ga mutane da suka shiga yanayi na ɗimuwa ba. Ya ce waɗannan bayan Allah da ya ganewa idanunsa a yau. Mr. Turk ya ce matan sun bayyana yadda ƙungiya guda za ta yi wa mace fyaɗe a birnin El Fashir na yankin Darfur yayin da suke ƙoƙarin tserewa yaƙin. Babban jakadan na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce haka kuma sun bayyana yadda ake kashe mazajensu na aure da 'ya'yansu da 'yan uwansu maza a gabansu. Mai fashin baki kan diplomasiya Comrade Abdullahi Ibrahim Kofar Nasarawa ya ce yunkurin shugaban ƙasar Amurka na sake gina Gaza, kamata ya Isra'ila da ta lalata Gaza ta sake gina ta. Hasashen nasa ya biyo bayan ƙudurin shugaban ƙasar Amurka na sake gina Gaza da ya ce ƙasashen duniya su shigo. A ƙarshe ya ce kamata ya a ce Amurka da Faransa da Ingila su ya kamata su yi wannan kwangilar.
To ala ayi halin, wannan ma na Gaza da aka yi, Amerika ta kashe kuɗi da yawa, Turawa sun kashe kuɗi da yawa, sun lallata Gaza, an tabbatar da ita Isra'ila ta sake jin daɗin sakankancewa da miƙe ƙafarta. To yanzu lallata Gaza da aka yi, ba su ji ba ba su gani ba, garinsu ne aka lallata musu garinsu. To yanzu shine Trump suke so su yi ba da kuɗinsu ba, suka jajja wasu ƙasashe masu girman tattalin arziki Suka saka su a cikin wai kwamiti na waye da za a tabbatar da zaman lafiya a Gaza da sake gina Gaza. Yaya Isra'ilan da ta lalata Gaza ba za ta ɗau nauyin gina Gaza ba? Tun da yarjejeniyar da aka yi tun 1948, bayan an gama yaƙin duniya na biyu, aka samu yarjejeniya da aka ta zaman lafiya. Sannan kuma a zo a yi fin ƙarfi a wannan ƙasa, a kashe mata al'umma, a lalata mata harkokinta, a saka ta tagayyara, wasu masu gudu, wasu sun mutu, yara ƙanana an kashe su, an kashe mata, an kashe maza. Yanzu zawara ba za su kirgu ba, ƙananan yara ba za su kirgu ba, tsofaffi ba za su kirgu ba. Ƙasa ba ta da matasan da za su ci da ita gaba, kamar yadda aka yaƙin duniya Italiya ta zama cewar ba ta da matasa sai tsofaffi, wanda idan yau Italiya ta shiga wani matsayi. To haka Gaza fa ta shiga wannan munin fiye da yanzu ƙasar Italiya. To don me isa Isra'ila ba za ta ɗau nauyin gina Gaza ba, har sai Trump sun nemi ƙasashen duniya da ba su suka saka akan yaƙin ba, ba su ne suka janyo abin da aka yi ba? A kan me za su yi haka? To dama dabarar da Amerika take so ta yi don kar ta ɗauki kuɗin aljihunta, don kar ta saka tattalin arzikin ta shiga mawuyacin hali kamar dai yanzu yadda ya ɗauko shiga mawuyacin hali, shi isa sai ya dubi ƙasashe wanda suke da ƙarfin tattalin arziki wajen guda 50, ike so ya saka su a cikin wannan kwamiti, su fito da kuɗaɗe su bayar, kuma sannan a ba su kwangila. Wai ka ba da kuɗinka kuma sannan a baka kwangila. Wayan a ci an kori kare daga gindin ɗinya. To koma dai menene, duniya ta zuba ido, Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama yar amshin shata, ba ta da wani amfani, ta zama group na ƙasashe wanda za a zo da shugabanni da wakilai a tattauna zancen banza, a sha kofi, a kalli juna, a yi musabiha, kawai shikenan a koma, amma babu wani abu na ci gaba.
Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya yi gargaɗin cewa za su gwabza yaƙi da duk ƙasar da ta kuskura ta kai hari kan shugaban addini na ƙasar Ali Khamenei. Yayin da ake ci gaba da musayar yawu tsakanin Iran da Amurka kan zanga-zangar ta Iran, shugaban ya ce duk wani hari da za a kai wa babban shugaban ƙasarsu yana nufin ƙaddamar da gagarumin yaƙi kan ƙasar Iran. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Pezeshkian ya ce Amurka da ƙawayenta sun kwashe shekaru aru-aru suna ƙaƙabawa ƙasarsa takunkumai, lamarin da ya jefa 'yan ƙasar cikin matsanancin hali. Ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka jefa al'ummar Iran cikin mawuyacin hali shine ƙiyayya tsantsar rashin imani na gwamnatin Amurka, wadda ya ce ta lafta musu takunkumai. Shugaban ƙasar ta Iran ya mayar da martani kan kalaman shugaban Amurka Donald Trump cewa Khamenei mutum ne maras lafiya, kuma Iran ƙasa ce mafi muni da ake rayuwa wadda ke buƙatar sabbin shugabanni. To wakilinmu na harkokin wasanni Mubarak Ibrahim Mandawari ya shigo fagen namu na wasanni domin labarta mana yadda take kasancewa a duniyar wasanni.
An yi ta ta ƙare jiya a ƙasar Morocco, domin kuwa an fafata wasan ƙarshe tsakanin mai masaukin baƙi ƙasar ta Morocco da kuma Teranga Lions na ƙasar Senegal. Sai dai Morocco ta gaza lashe gasar AFCON bayan shekaru 50 da ta shafe tana dakonta. Wasan dai ya bar baya da ƙura matuƙa gaya bayan da aka ba wa ƙasar ta Morocco bugu na daga kai sai mai tsaron raga. 'Yan mintuna suka rage kafin a tashi daga wasan, wanda ya sa 'yan wasan ƙasar Senegal suka ƙaurace wa fili, sai daga bisani suka dawo. Ɗan wasa Ibrahim Diaz dai shine ya gaza kai ƙwallo a komar kifi, wanda hakan ya taimaka wajen dawowar Senegal cikin wasan, daga ƙarshe kuma ta samu nasara da ƙwallo 1-0. Jim kaɗan bayan tashi daga fafatawar ne aka zaɓi Sadio Mane a matsayin gwarzon ɗan wasa a wannan gasa, yayin da Ibrahim Diaz aka zaɓe shi a matsayin wanda ya fi kowa zira ƙwallo. Sai kuma mai tsaron raga na ƙasar ta Morocco Bono, wanda aka zaɓa a matsayin mai tsaron raga da ya fi kowa ƙoƙari. A wani labarin kuma, mai horas da tawagar ta Morocco Yasir Regragui ya zargi ƙasar ta Senegal da nuna rashin ƙwarewa da kuma nuna wakilci mara kyau na nahiyar Afirka. Daga ƙasar Sifaniya kuwa, Barcelona ta sha kashi a hannun Real Sociedad a daren jiya bayan da aka doke ta da ƙwallo 2-1. Yanzu haka dai maki ɗaya ne ya raba ta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wadda take a mataki na biyu. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Madalla, da rahoton na wasanni labaran namu ya kammala a daidai wannan lokaci. Kafin mai sallama da ku, ga maimaitin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta tabbatar da an yi binciken gaskiya a shari'ar mutanen da ake zargi da kashe Fatima Abubakar da 'ya'yanta shida. Zanga-zangar da wasu 'yan kwangila suka fara ta ɗauki sabon salo a ƙofar ma'aikatar kuɗi ta Najeriya.
Daga ƙetare, babban jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya kan haƙƙin ɗan Adam Volker Turk da ke kan ziyararsa ta farko a Sudan ya ce ya kaɗi matuƙa da kalaman mutanen da suka tsira da ransu a yaƙin Sudan. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.